Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
Karantarwa sai da malami, wani ɗan ladi mai Yesu, sannan malam da masani, kai za ka karantar cikin shirin nan gwani, mu je taskar ilimi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a kan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne wanda muka saba yin bayani game da fa'idoji daban-daban daga kan tsirrai, itatuwa, ganyayyaki, saiwoyi da furanni da kauciccika da dai sauransu. Haka ɓangaren ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani, sunayen Allah daban-daban da mukan yi bayani game da fa'idoji waɗanda za a amfana da su, za a fa'idanci da su, insha Allahu Rabbi. A yau in Allah ya so yarda, baya ga nan kuma mukan kawo abubuwa da suka shafi a wato ɓangaren da ya shafi ilmummuka, ilimin hisabi, ilimin taurari, wato astronomy kenan, da astrology da dai sauran fannoni na ilmummuka daban-daban da mukan yi ƙoƙarin taɓo ɓangarori lokaci bayan lokaci mai bayani game da tafiyar rana da wata da sauran taurarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Muna godiya sosai da masu kasancewa tare da mu, masu subscribing, masu liking, masu sharing, masu comment, masu addu'a da fatan alkhairi. Duka muna godiya sosai, muna ganin a saƙonni da kuma addu'o'i na fatan alkhairi. Allah ya saka ma kowa da alkhairinsa. Domin ci gaba da kasancewa da mu kuma da samun fa'idoji masu girma masu matukan tasiri, idan har yau ka fara cin karo ko kika fara cin karo da wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, to sai a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Bayan a danna alamar ƙararrawar sanarwa, a duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida ko wani asrar, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sanan lambar mu da muke amfani da ita ta shafi mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tarawa plus kenan 234 sai 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Za mu yi bayani game da wasu fa'idoji masu sauƙi kuma mujarrabai insha Allahu rabbi, waɗanda ana iya yin su akan kowace buƙata ta alkhairi, insha Allahu rabbi za ta biya da izinin Allah, in Allah ya so ya kuma yarda. Sirrika ne masu ƙarfin gaske kuma mujarrabai ne masu kuma sauƙi. Za mu yi bayanin su. Duk wanda Allah ya ba iko ya ji, sai a yi ƙoƙari a gwada a gani insha Allahu rabbi. Da farko akwai fa'idar da za ka yi alwala ko ki alwala, sannan bayan an yi alwala ko ka yi alwala sai ka zo ka yi nafila raka'a biyu rak. Raka'a ta farko bayan Fatiha za a karanta Suratul Ikhlas, qul huwallahu kenan, kafa biyar. Raka'a ta biyu bayan Fatiha sai a karanta Suratul Ikhlas har dai ila yau, wato qul huwallahu kenan, kafa huɗu. An samu kafa tara kenan. Raka'a farko kafa biyar, raka'a ta biyu kafa huɗu. Bayan an gama waɗannan raka'o'i guda biyu, sai aka zauna aka yi zaman tahiya aka sallame, sai a karanta istighfari kafa 99, ɗari ba ƙwaya ɗaya. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa 99, ɗari ba ƙwaya ɗaya. Bayan an kammala wannan, sai a yi wuridin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Wannan shi za a maimaita kafa 313 rak. Kafa 313. Sai a ɗaga hannu a roƙi Allah. In Allah ya so ya kuma yarda, da izinin Allah buƙata za ta biya. Ana aikin tsawon kwana 7. Eh, za a iya ɗaukar aikin tsawon kwana 7. In ya wuce kwana 7, to ana iya kai shi kwana 11. In ya wuce kwana 11, to ana iya yin aikin tsawon sati 2. Eh, amma insha Allahu rabbi, da fara aikin za a ga abin mamaki wajen ƙudura da irada na Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana iko da nufi na Allah akan buƙatar da aka tasa a gaba. Wannan sirri ne mai kyau kuma mai ƙarfin gaske, sannan sirri ne mai sauƙi ga duk wanda Allah ya ba iko ko ya ba ta iko, sai a yi ƙoƙari a jaraba in Allah ya so yadda. A sirri na biyu kuma da za mu ƙara bayani a kai, sirri ne da ya shafi Fatiya. Eh, sirrin Fatiya ba, Ummul Kitab, Fatihatul Kitabi. Sirri ne mai kyau, mai ƙarfin gaske, mai girma, wanda shi ma jalabi ne, ana roƙon Allah akan kowace buƙata ta alkhairi ko wani al'amari da aka tasa a gaba. In Allah ya so yarda, Allah zai biya buƙata cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah. Yadda ake yin sirrin shine, shi ma ana yin alwala. Bayan an yi alwala, a samu turare mai kyau mai ƙamshi. Shi ma na farko ana yin samun turare mai kyau mai ƙamshi, sai a shafa. Sannan ana yin aikin ne in so samu ne da daddare, da na farkon da muka yi bayani da na biyun. Sai dai in mutum bayi da lokacin yi da daddare, to yana iya yi da rana, amma an so a yi aikin ne da daddare daga bayan sallar isha'i har gari Allah ya waye. Ma'ana sulus dare ne, ƙarfe 2 dare ne, 3 dare ne, 1 dare ne, 12 dare ne, duk sanda Allah ya ba da iko sai a yi ƙoƙari sai a yi ko na farkon ko na biyun. Za a karanta Fatiha ce kafa 100 cuf. Fatiha kafa 100. A cikin suratul Fatihatul Kitabi akwai harfa guda 7 waɗanda ba su daga cikin suratul Fatiha. Akwai harfa guda 21 waɗanda suke cikin suratul Fatiha. To, akwai kuma sunayen Allah guda 5 a cikin suratul Fatihatul Kitabi. Amma shi wannan aikin kaifiyar yadda ake yi, ana jujjuya Fatiha, sirrin Fatiha yana zuwa kaifiyoyi daban-daban. So wannan kaifiyar da za ta zo ne, za mu bayani ne da sunayen Allah da suke cikin Fatiha. Sunayen Allah guda 5 waɗanda suke cikin Fatiha. Sunayen Allah na akwai Allahu, alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai Rabbu, alhamdulillahi rabbi. Sannan akwai Rahmanu, Ar-Rahmanu. Akwai Rahimu, Ar-Rahimu. Sannan akwai Maliku, Maliki. To waɗannan sunayen Allah guda 5, Allahu, Rabbu, Rahmanu, Rahimu, Maliku, su ne sunayen Allah da suke cikin Fatihatul Kitabi. To yadda kuma ake aikin, kamar yadda muka ce, bayan an yi alwala, an yi sallah nafila raka'a 2, kowace Fatiha, bayan kowace raka'a, bayan an karanta Fatiha, sai a karanta Alam Nashraha a raka'a ta farko kafa 4, kafa 4 Alam Nashraha. A raka'a ta biyu bayan Fatiha sai a karanta suratul Nasr iza ja'a kafa 3, iza ja'a kafa 3, Alam Nashraha kafa 4, iza ja'a kafa 3. Bayan an zauna an yi zaman tahiya an sallame, sai a istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Bayan an kammala sai a shiga aikin. Fatiha za a karanta kafa 100, Fatiha kafa 100. In aka karanta Fatiha kafa 100, sai a karanta ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Adadin Allahu a hisabi idan aka bige aka tare, malaman alƙalma abinda suke fitarwa shine sitta wa sittuna, 66 kenan. Eh, adadin da yake kamawa kenan, saboda alifin nan ɗaya ne, sai lamun lamun guda biyu, 30 30, an samu 60. 60 ga ɗaya an samu 61, sai ga haƙuri wato ha babba kenan, an samu 5. In aka haɗa shi ne zai ba da sitta wa sittuna, 66, adadin Allahu kenan. To sai a ƙara mishi 1000. Eh, ba ninka shi ake yi ba, ba wani abu ake ba, sai a ɗora masa 1000 a kansa, sai adadin ya baka 1066. Bahaushe yana cewa wai wani ya ci 1000 sai ceto. Eh, to dubun nan Ita ake ɗorawa akan wannan adadi na Allahu, sai ya baka adadi 1066. Sai a karanta ya Allahu ya Allahu so 1066. 66 ta fito gefe ga dubun nan. So idan aka yi wannan aiki rana ta farko kenan, sai a roƙi Allah buƙata. Washe gari rana ta biyu, in so samu ne ana iya fara aikin ranar Lahadi, amma ko da ba ranar Lahadi ba, kowace rana ana iya yin aikin. Ranar ta biyu ita ma bayan an yi alwala, an yi sallah nafila raka'a biyu, bayan Fatiya alam nashra kafa huɗu, bayan Fatiya a suratul Nasari iza ja'a kafa uku, an sallame, an yi istighfari 100, an yi salatin Annabi 100 sallallahu alaihi wasallam, an yi la ilaha illallah 100. So ana kammalawa sai a karanta Fatiha kafa 100. Bayan an karanta Fatiha kafa 100 a rana, in ran Lahadi aka fara, a ranar Litinin kenan, sai a karanta ya Rabbu ya Rabbu ya Rabbu. Rabbu kuma idan ka tare adadin shi zai ba da 200 ne da ƙwaya biyu, saboda ra'un tana ɗaukar biyu a 200, sai ba'un tana ɗaukar adadi biyu. To idan aka tare adadin zai baka 200 da ƙwaya biyu adadin Rabbu. Shi ma sai a ɗora mai 1000, sai a ƙara 1000 a kai, sai ka karanta ya Rabbu ya Rabbu ya Rabbu ƙafa 1000 da ƙwaya 202, 1200 da ƙwaya biyu. Saboda adadin Rabbun 202 ne, to in aka ɗora 1000 sai ba da adadi 1200 da ƙwaya biyu. A ranar Litinin kenan, wannan aiki kenan na ranar Litinin. In an fara aikin ranar Lahadi kenan. So a rana ta uku kuma ita ce ranar Talata. Ranar Talata, saboda an fara aikin Lahadi, Litinin, Talata ita ce ta zama rana ta uku. Ita ma nan bayan an yi alwala, an yi nafila raka'a biyu, Fatiya da alam nashara huɗu, Fatiya da iza ja'a kafa uku, an yi sallama, an yi istighfari a kafa 100, salatin Annabi kafa 100 sallallahu alaihi wasallam, sai la ilaha illallah kafa 100. Wannan su ake ce mai fitahul amal, mabudin aiki. To sai a shiga aikin. Sai a karanta Fatiha kafa 100. Bayan an karanta Fatiha ɗari sai a karanta ya Rahamanu ya Rahamanu ya Rahamanu ya Rahamanu. To a Rahaman, ko kuma in ce a Rahaman, adadin da yake ɗauka 200 ne da 98, 298, wato 300 ba ƙwaya biyu, saboda ra'un tana ɗaukar adadi 200, ha ƙarami yana ɗaukar adadi 8, mimun yana ɗaukar adadi 40. A nan an samu 248 kenan. Sai nunin tana ɗaukar adadi 50. Ga 50 ga 248, an samu 298. To adadin Rahman kenan, shi ma sai a ɗora mai 1000 a kai, sai ya zama 1298, 1298. A ranar Talata za a karanta ya Rahamanu ya Rahamanu kafa 1298. Wannan aiki na rana ta uku kenan. Aiki na rana ta huɗu, ma'ana ranar Laraba kenan, in an yi Litinin, an yi Lahadi, Litinin, Talata, to ranar Laraba shi ma nan bayan an yi sallah raka'a biyu, kowace Fatiya alam nashara kafa huɗu raka'a farko, raka'a ta biyu Fatiha idza ja'a kafa uku, an sallame, an yi istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah kowane ɗari ɗari, sannan an karanta Fatiha kafa 100. So sai a karanta ya Rahimu ya Rahimu ya Rahimu ya Rahimu kafa, shi kuma adadi Rahimun ka tare adadin shi zai ba da 258. Rahimu zai ba da 258, saboda ra'un 200 ce, ha ƙarami ɗin na ha'un ƙarama 8, 208, sai ga ya'un 10, 218, sai ga mimun 40, 258, 258. Rahimu kenan, sai a ɗora mai 1000, sai zama 1258, 1258. Ya Rahimu ya Rahimu ya Rahimu a rana ta huɗu kenan. Rana ta biyar sai a karanta Bayan an yi sallah, an yi nafila raka'a biyu, raka'a farko bayan Fatiha an karanta Alam Nashara kafa huɗu, raka'a ta biyu bayan Fatiha an karanta Suratul Nasr iza ja'a kafa uku, an sallame, an yi istighfari, wato istighfari an yi kafa 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah kafa 100, an kammala sai a karanta Fatiha kafa 100. Bayan an kammala Fatiha kafa 100, sai a karanta ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku. Za a karanta kafa 1000 da ƙwaya 90, saboda Maliku yana ɗaukar adadi ne 90, shi ma sai a ƙara mai 1000, saboda mimun adadin da take ɗauka 40 ne, sai lamun tana ɗaukar 30, 70 kenan, sai kafin kaulasan yana ɗaukar 20, an samu 90. So in aka haɗa 90 aka ɗora mata 1000, sai ba da adadi 1000 da ainihin ƙwaya 90, 1000 da ƙwaya 90 ita ake aikin ko ake karantawa. Bayan an karanta akwai huɗuba. Akwai huɗuba. Huɗubar kuma tana farawa kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma iftahali rumuza wa habli kunuza wa arni alhaqa'iqa wa allimni daqa'iqa wansurni bi nasarka rabbani al-ahmadi al-muhammadi bi adillatika al-qahariyyati al-mar'iyyati fi hadhihi al-hadrati al-uzma. Allahumma amin. Allahumma ij'alni tahta janahi ismika al-azim al-a'zami lidafa'i shada'idi waj'al li al-arda ma'idatan wa kullu man 'alayha rafiqan wa muhibban wa musakhiran wa mudi'an bi haqqi sirri ismika al-azim al-a'zami wal haqiqati al-mukarrami ismil mulki wal malakuti bi haqqi al-Qur'an al-azim wa ayatihi wa bi haqqi fatihatil kitabi. Amin ya Allah. To wannan a taƙaice ita ce huɗubar da akan karanta. Akan karanta ta kafa uku ko kafa bakwai. A wannan kaifiyar kenan. Akwai kaifiyoyi na sirri na Fatiha daban-daban da akan yi. To wannan tana daga cikin kaifiya mai girman gaske, mai matuƙar tasiri a rayuwa, akan kowace buƙata da aka tasa. Ma'ana bayan an kammala Fatiha kowace rana, an kammala sunayen Allah nan, to sai a karanta ita wannan huɗubar kafa uku ko kafa bakwai. So aka ake aiki zuwa tsawon kwana 5 insha Allahu Rabbi. Bayan an yi kwana 5 ɗin, sai a tsallake kwana 2, sai a ƙara maimaitawa in mutum yana so zai ƙara maimaitawa. Haka ake aikin dai. Yana da ƙarfin gaske. Ana aikin, ana sadaka da abin da Allah ya hore. Sirri ne mai girman gaske kuma sirri ne mujarrabi insha Allahu Rabbi, ga duk wanda Allah ya ba iko ya gwada, za a ga abin ajaibu, abin mamaki. Za mu takaita a nan, za mu ɗora a gaba in Allah ya so yarda. Kamar yadda na ce, in yanzu ka fara saurare ko kika fara sauraren wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, sai ya ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana plus alamar tarawa kenan, 234 81 33 33 2289. Masha Allah, alhamdulillah, Allah tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.